Hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta dakatar da wani jarumi a masana'antar Kannywood, wato Sayar Abdul, wanda aka fi sani da Malam Ali, bisa zarginsa da sakin wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. Inda shugaban hukumar tace fina-finai, wato Abba El Mustapha, ya kira taron manema labarai inda yake shaida cewa ya dakatar da wannan jarumi ne har na tsawon shekaru 2, sannan ya ƙara jan kunnen kafafen sada zumunta da kuma daraktoci na cikin masana'antar Kannywood a guji ma'amala da wannan jarumi domin kaucewa fushin hukuma.
Bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, a hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir Jarumi, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2. Bayan wannan kuma muna kira da dukkan kafofin yaɗa labarai da duk wata tasha da take nuna wani abu na harkar fina-finai da kada su yi mu'amala da shi ko da ta hira ce a wannan kafofin har sai bayan wannan wa'adi na shekara 2. Sannan kuma muna kira ga abokan sana'a, musamman masu shirya fina-finai na Kannywood wanda suka yi aiki da Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali, da su kawo duk fina-finan da suka yi da shi a cikin sati 2 domin a duba musu. Daga sati 2 idan ya wuce, ba za mu sake karɓar wani fim wanda akwai wannan jarumin a ciki ba domin mu tace.